Wannan haɗin zan ba da shi ne a karon farko wanda za a iya cewa za a je a gwada shi ta jariba kenan. Sai ka gwada, sai ki gwada, sai ku ba mu sakamako. Mu da muke magana mun gwada, yanzu ku ya rage ku gwada sai ku ba mu sakamako kamar yadda muke baku kuke gaya mana. Wannan haɗin yana sassauta zafin jiki. Wannan zafin jiki na cikin jiki wanda mutum zai ce ya ji jikin shi da zafi, amma kuma idan za ka taɓa za ka ji ba zafi. Wannan haɗin yana warkar da matsalar ciwon zuciya gaba ɗaya in Allah ya yarda. Yana warkar da matsalar ulcer gaba ɗaya insha Allahu. Wannan haɗin idan kana da kidney infection ko kidney stone, wannan haɗin in dai ka ci gaba da yin shi insha Allahu zai raga-raga da wannan ciwon, za ka fi tsarar da shi. Mutumin da yake samun ciwon gaɓoɓi ko ciwon jijiya ko ƙaiƙayin fata, ya yi wannan haɗin zai rabu da shi cikin yarda Allah. Mutumin da yake fama da zafin tafin ƙafa, ko kuma idan mutum ya tashi daga bacci ya taka ƙafar shi sai ya je ya kamar zai faɗi zai zauna, ko harɗewa ƙashin bai zauna ba ka tashi ka tafi wur za ka faɗi, to kai wannan haɗin. Wannan haɗin yana sanya hasken ido, yana raga-raga da amosani, musamman waɗanda suke da amosani na kai wanda yake saukowa ido yake saukowa haƙori. Haɗi ne na musamman wanda tajariba ne, jarabawa za ku yi sai ku ba mu sakamako. Abu nawa? Abu huɗu su za a yi amfani da su. Na farko za a samu tafarnuwa. Za ku yi mamaki a duk lokacin da za a ba da maganin da ya shafi sanyi za ku ga an sa tafarnuwa. Tafarnuwa tana ɗaya daga cikin jigo ginshiƙi na raga-raga da kowane irin sanyi a cikin jiki, sai dai ba ita kaɗai ba, ina gaya muku ba a haɗiyanta ita kaɗai. Ehe, don tana da ƙarfi. Tafarnuwa za ka samu ƙwallo guda sai ka ɓaɓɓare ta ta zama 'ya'yan kamar guda huɗu, sai ka samu guri ka zuba ta ko ka yayyanka ta ko ka sa ta a haka. Sai ka samu lemon, akwai lemon akwai lemun tsami. Lemun tsami shine 'yan mutsi-mutsin, a to manyan ake so. Ka samu guda ɗaya babba sai ka raba shi biyu. Ɗayan shi ma sai ka yayyanka shi da ɓawon shi da komai sai ka ajiye a gefe. Ka samu abu sai ka zuba. Sai ka samu mai man zaitun, olive oil, sai ka ɗibi kamar cokali 7 ka zuba shi akan wannan tafarnuwa da wannan lemon. Sai me? Sai zuma. Ka ɗauki zuma kamar cokali 3 ko 4 sai ka zuba. Sai ka rufe shi. Misali idan ka yi da safe ne ƙarfe 6 na safe, to ba za ka yi amfani da wannan haɗin ba sai 6 na yamma. Sai 6 na yamma. Idan da daddare ne ka yi wannan haɗin ka rufe shi ƙarfe 6 ko 7 na yamma, to sai da ƙarfe 7 ko 6 na yamma za ka zo ka buɗe ka yayyamutsa shi sai ka tace waɗannan abubuwa sai ka riƙa ɗiba ka sha cokali ɗaya babba da safe ne in ka karya, cokali ɗaya babba da daddare, da rana in ka ci abinci, cokali ɗaya babba da daddare sau uku. Wannan haɗin ba a son ya wuce kwana 2 ya ƙare. In Allah ya yarda waɗannan matsaloli da na lissafo muku gaba ɗaya za ku ga wani yadda idan fitsari ne za ku ga yadda fitsarin ku zai canza. Idan bayan gida ne za ku ga yadda bayan gidan ku ya canza. Wasu za su iya cewa to mai ulcer fa, saboda an ce lemun tsami, yo ai dama maganin ta kenan. Wasu ce a to kar ya sha, a'a ka sha, ku jaraba mana sai ku ba mu sakamako.